Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin 'Yar Cikin Gida. Shirin 'Yar Cikin Gida shine da yake gayyato muku 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar da suka sha a cikin aikin. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau filin namu ya karɓi baƙuncin Malam Salihu, Malam Hashim Salihu Katako, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. Malam Hashim, filin shirin 'Yar Cikin Gida ne maka barka da zuwa, sai a sallama ga masu kallon mu.
Yawa, barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Hashim, faɗa wa masu kallon mu kai suna da kuma cikakken tarihin rayuwa.
To ai kin faɗi sunan, sunana Hashim Salihu Kacako, ni mutumin Kacako ne a ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano. Kuma kusan dukkanin, ba ma kusan ba, dukkanin karatuna tun daga matakin firamare har zuwa yanzu duka na gudanar da su ne a nan jihar Kano.
Na'am, a wata shekara?
To ai shekarun da yawa dai, amma dai daga farkon matakin tunda na soma makarantar firamare ne a garin Kashako da ƙaramar makarantar sakandare, haka dai har zuwa kuma matakin diploma, duka karatuna dai gaskiya ban fita wata jihar ba, na gudanar da su ne a nan jihar Kano.
Na'am, to Malam Salihu, ya aka tsinci kai a aikin jarida?
To, Khadija, aikin jarida kamar abin da Bature yake cewa passion ɗina ne. Ina da sha'awa tun ina ƙarami. Idan aka kunna rediyo na ji yadda ake gabatar da labarai ko shirye-shirye, ina jin daɗi, ina cewa ina ma ni ma in zama ɗan jarida, ko kuma in ce idan na girma ni ma ɗan jarida zan zama. To Allah ya amsa muradina, alhamdulillahi na zama mai sana'ar jarida kuma ina cikinta har zuwa wannan lokaci domin ina da sha'awarta kuma Allah ya ƙaddarta ta zama sana'ata.
Na'am. To a lokacin da aka fara aikin jarida ya aka kasance?
To, kin san wai Bahaushe ya ce yaro da rarrafe yake tashi. Domin ita sana'ar jarida ba wai karatun ba ne, eh karatun ne. Abin da ka yi a makaranta in ka zo kuma wurin aikin za ka ga abubuwa sun bambanta da yawa ƙwarai da gaske. Domin kamar wancan an ce theory ne a makaranta, wannan kuma practical ne ko? Tunda aikin ne a zahiri za ka yi shi, wancan kuma a aji ake koya ma ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza. Ba wai ɗora ka aka yi ko akan kwamfuta ko akan kayan aikin ko an baka midget ka yi recording ka gwada ko wani abu, duk da ana yi a makarantar hakan. To amma nan za ka zo ne diman da'iman aikin za ka yi. To ka zo a sabo, dole akwai abubuwan da baka sani ba, kuma akwai abubuwan da watakila hankali bai kai kai a makaranta ka fahimce shi ba. To daga baya ne za ka zo ka san wannan. To an fuskanci dai abubuwa da yawa, kuma dai alhamdulillah an rarrafo har zuwa wannan lokaci da muke a cikin wannan sana'a.
Na'am. To Malam Hashim, a aikin jarida wani ɓangare ka fi so?
To, ni a aikin jarida kowane ɓangare ina so.
Na'am.
Babu wani ɓangare da zan ce miki a wannan sana'a tamu wanda ba na so. Kin ga dai ina sha'awar gabatar da shiri, ina sha'awar karanta labarai, ina sha'awar yin rahoto, ina da sha'awar yin talla.
Na'am. Na'am.
To kusan wannan dai ai shine kusan aikin jaridar a ɓangare na rediyo kenan.
Na'am.
Yauwa, kusan kowane ɓangare gaskiya ni ba wani ɓangare da bana sha'awarsa, kusan kowanne ina sha'awa.
Na'am. To Malam Hashim, aƙalla za ka yi shekara nawa kana aikin jarida?
To, zan iya kaiwa shekaru kusan 15 a cikin wannan sana'a ta aikin jarida ƙwarai da gaske zuwa wannan lokaci.
Na'am. To Malam Hashim, aikin jarida kawai kake ko kuma kana wasu ayyukan na daban?
Eh, aikin jarida shine dai shine babba zan ce.
Na'am.
Kamar ina ƙarami gaskiya ina da sha'awar kiwo, kuma ina yin kiwo har zuwa wannan lokaci. Don ko yanzu da nake miki wannan maganar ina da tumaki, ina da awaki, ina da kaji, ina da zabi, agwagi, talo-talo, ga su nan dai irin waɗannan tsuntsayen, tattabara ma dai ina da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko a cikin gidana da nake kwana ina da tattabara kuma ina da kaza, kusan bana rabuwa da su. To kin ga ni manomi ne kenan zan ce, ko mai kiwo, manomi kuma mai kiwo, haka dai zan ce.
Na'am. Na'am.
Sai kuma sana'ar ta jarida ƙwarai da gaske, wannan shi ne.
Na'am. Na'am. Na'am, to Allah ya sa musu albarka.
To amin.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin 'Yar Cikin Gida daga Matashiya TV.
Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun da shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A Mujallar Matashiya ne kaɗai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin Mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Malam Hashim.
Malama Khadija, kina ta samun malam ɗin nan dai, tunda ni ba malami bane, kada malamai kuma su kamun sammaci. Kin san ni Hashim ne kawai. Khadija ce take cewa malam, amma ni Hashim ne.
Sai dai malam ɗin. To Malam Hashim, aikin jarida kana da iyayen gida?
To ai Khadija, kusan babu wata sana'a da za a ce babu ubangida. Ai babu ita. Tunda dai ai ba a haife ka da sana'ar ba, ko ba a haife ka da aikin ba, ko ba wahayinsa za a yi maka ba. Kaga dole sai ka samu ubangida. Ni zan iya cewa ma duk wanda ya ce gaskiya bai da ubangida a harkar nan, to kan na ce ya ƙarya, to ya faɗa ba daidai ba. Tunda dole ai abin da ka koya fa a makaranta fa daban fa da kuma yadda wannan zaka zo ka yi aikin a zahiri fa. To kin ga dole sai an samu ubangida. Ni ina da ubangida, ko in ce ina da iyayen gida, suna da yawa kuma. Ƙwarai da gaske ina da iyayen gida.
To Malam Hashim, a aikin jarida wanne matsayi kake so ka kai a nan gaba?
To ita aikin jarida ai babu wani matsayi, ai duk ɗan jarida ɗan jarida ne. In shekara 1000 yayi a sana'ar, ɗan jarida ne. Sai dai in a turanci da ake cewa veteran, to wataƙil sai dai a ce veteran journalist ko? Wato ƙwararren ɗan jarida ko? Tunda yanzu koya muke. Amma dai misali ai ita sana'a kamar wannan dai ta jarida, ai matsayin da mutum zai so ya je Bai wuce cewar ya gano wata matsala ta al'umma ya fito da ita, ya kwarzanta ta, ya ja hankalin mahukunta ko masu ruwa da tsaki ko waɗanda abin ya shafa domin su je su yi ba, ko kuma wani ya danne wani haƙƙi, kai amfani da wannan sana'a ta jarida ka ƙwato wannan haƙƙin nasa, kamar yadda a sana'ar jaridar an yi ya fi bila adadin, ya wuce inda ma za a ce za a yi ƙirgawa. 'Yan jaridu da dama, abokan aiki, duk sun yi irin waɗannan abubuwa. To wannan dai ni a taƙaice shine a matsayin da nake so na kai a sana'ar jarida.
Na'am. To Malam Hashim, a aikin jarida wanne ƙalubale ka fuskanta?
Ƙalubalen bai wuce na a matsayina na farko mai koyan aikin ba, sanda na tsinci kaina amma aka ɗauke ni aiki a gidan rediyon Kano. Tunda ƙalubale na farko, tunda mu 10 ne muka zo interview, aka tantance, aka ɗauki mu huɗu. To kin ga nan ma ƙalubale ne na aikin. Sannan kuma ƙalubale na gaba bai wuce waɗanda watakila sun daɗe a cikin sana'ar ba, ka zo ka gurfana gaban su ka ce da Allah su koya ma abu, su ƙi koya maka. To wannan gaskiya ni shine ƙalubale na, kuma shine abin da in na tuna ma bana jin daɗi, a ce na je gun wani na ce da koya min da Allah sana'ar nan, ba da ita zai mutu ba, ba da ita zai tafi ba, a duniya ya same ta, a duniya zai bata, amma sai ka ga ki koya mu. Ni babu wani abu da zan iya in ki koya mutum, kowane irin abu ne, ko da yake zuciya daban, kowa da irin tasa. Wannan gaskiya wannan shine kalubalen da na fuskanta a cikin sana'ar, in je in gurfana a gaban mutum ina ga ya iya, in ce zan koya ko ya koya mun, kuma sai ya ki koya mun.
Na'am. To Malam Hashim, ka san duk inda aka sami ƙalubale dole za a samu nasarori, to waɗanne nasarori ka samu a cikin aikin?
To Khadija, duk abin da kika gani da shi yanzu a wannan sana'a na same shi. Duk abin da a yanzu kika gani, mai kallo ya sauro ya kalle ni yanzu yadda nake ɗin nan, komai ya gani a jikina da aikin jarida na yi shi. Ban da aure na fara aikin jarida na yi aure. Ban da 'ya'ya ina cikin wannan sana'a na sami 'ya'ya, na sa su a makaranta, alhamdulillahi makaranta mai kyau, ina iya ciyar da su, ina iya shayar da su, suturar su, tarbiyyar su, duk a cikin wannan. A ce ni ba dan jarida ba ne, wataƙil Allah ba zai kadarta na samu kaina a abin ba, amma wannan sana'a ta yi silar na shiga cikin kwamitin zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na shekarar 2019 da ni aka yi. Ina cikin contact and mobilization. To kin ga wannan ma ai nasara ce, ba wai kwamitin fa takarar gwamna ba, kwamitin takara ta shugaban ƙasa. To wannan kin ga nasara ce. Kuma duk wani ni'ima ta Ubangiji da Allah yake wa bawa, ko wata ni'ima ta rayuwar duniya da Ubangiji yake ma bawa, kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kin ga dai ni'imar duniya guda uku ce. Shine na farko mace ta gari, muhalli, abin hawa. To duka waɗannan abu ukun da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya jero su a matsayin ni'imar duniya, Allah ya mun su ta silar aikin jarida. To alhamdulillah, ba da abin godiya sai Allah. Allah na gode ma da kamun wannan ni'ima, Allah na gode ma, alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. To Malam Hashim, aƙalla ka yi aiki a gidajen rediyo sun kai nawa? Ko kuma dai tun da ka fara?
A tun da na fara dai tsawon waɗannan shekaru da na gaya miki kusan 15 ne ko ma 15 ɗin gaskiya a shekaru na 15 a gidan rediyo Kano nake. Tun da na fara a nan nake. To amma kusan akwai gidan rediyo a jihar Gombe sun neme ni, gaskiya ban je ba. Akwai gidajen rediyo da yawa tun da suke nan Kano sun nemi in yi aiki da su, gaskiya su ma Allah bai kadarta ba dai ban je ba. Kusan tunda in kika cire Rediyo Kano ɗin a lokacin da muka fara aiki, sai dai ki ce ko akwai Freedom, akwai kuma Refawa ko da kuma Pyramid. Ina jin kusan su kaɗai ne dai gaskiya. Ko Pyramid ma daga baya ta zo ne bayan mun fara sana'ar ne. A sai Pyramid ɗin dai. Na fara aiki Pyramid tana nan, ina jin haka ne. To duk sauran gidajen rediyon da suka zo muna cikin wannan sana'a suka zo, kuma wasu su sun nemi mu zo mu aiki da su. To amma dai Allah bai kadarta ba, saboda kin san komai rubutu ne.
Wataƙil Allah bai ƙadarta aikin ya ƙare da gidan rediyon Kanan ba, wataƙil ko yanzu ya ƙare, za ki ga Allah ya ɗauke ni cakar daga wurin ya kai mu wani wuri.
Na'am.
Amma kullum abin da muke faɗa, Allah kai mana zaɓi mafi alkhairi da inda za mu taimaki al'ummar mu kuma mu taimaki kanmu, domin al'umma ita ce ta farko gaskiya kafin mutum ya tunanin kansa.
Na'am. To Malam Hashim, wane shawara za ka ba wa ƙananan 'yan jarida masu tasowa wajen ganin sun tsaya sun jajirce sun yi aiki tuƙuru yanda ya kamata?
To, kamar dai ta maganar marigayi firimiyan jihar Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, ya ce baka iya baka gama ba a yaba ma. To duk wanda zai shiga wannan sana'a ya ɗauki waɗannan abubuwa guda uku: ba za ka iya ba, ba za ka gama ba, ba za a yaba maka ba.
Na'am.
Ka yi don Allah, ka yi don al'ummarka.
Na'am.
Sannan kar ka tunanin za ka shigo cikin wannan sana'a ta jarida domin ka samu kuɗi. Gidan ko je aikin jarida ba aiki ne na neman kuɗi ba, kuma ba aiki ne na samun kuɗi ba kamar yadda ake faɗa. Amma idan Allah ya rufa maka asiri yayi, za ka amfana ta silar aikin jarida, sai ka amfana, sai ga ka samu abin da Allah ya rubuta za ka samu, wanda kai baka ma yi tunanin za ka same shi ba.
Na'am. Na'am.
Saboda duk ma'aikacin jarida shi bawa ne na al'umma. To kin ga ko ina bawan al'umma mai hidimta al'umma zai tunanin sai ya samu kuɗi? Sai to garin in ka sauka da kan wannan layin shine zaka faɗa turbar kwaɗayi da wulaƙanta kai da tozarta kai, wanda kuma ba a so ɗan jarida da haka ba, kuma ba a so a gan shi da haka.
Na'am. Na'am.
Kamar ina faɗa kullum, muna mu'amala da mutane da yawa da 'yan siyasa da dama, amma kullum mutuncinmu shine na farko, kuma sana'ar tamu ita ce ta farko, ita ma take biyo baya.
Na'am.
Ta kare mutuncin sana'ar, kare mutuncinka. Ba zan zo gurinka dan ɗan siyasa ne kai zaka ban kuɗi in maka bambaɗanci, in maka maula, in maka abin da ya saba wannan ka'ida ta wannan aiki na mana jarida, tunda muna da ka'idoji, ba kara zuba muke ba. So da yawa inda Allah a kiyaye, idan an tsinci kai a cikin wannan sana'a, kar a zama yan bambaɗanci, yan bani na iya.
Na'am.
Jarida mutunci ce, sana'ar jarida mutuntaka ce. Kin fahimce na ai?
Na'am.
So duk wanda za su shigo, da Allah su kama kansu, su kama mutuncinsu, kuma su tsaya su yi aikin tukuru. Duk wani abu da ba su yi tunani ba ma, Allah zai iya musu silar wannan abun. Ina gargaɗin su kar su shigo aikin jarida ko sana'ar jarida domin su tara kuɗi ko domin su samu kuɗi. Idan suka shigo da wannan tunanin, to za su rusa kansu, kuma babu inda za su je, magana ta gaskiya.
Na'am. To masha Allah Malam Hashim, muna matuƙar godiya. Duka masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin 'yar cikin gida na wannan rana tare da Malam Hashim Salihu Katako, wanda da shi ne muka kasance a cikin shirin. Malam Hashim, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To, ina godiya ƙwarai da gaske da mujallar Matashiya TV bisa wannan lokaci da suka bani. Na gode ƙwarai da gaske, kuma Allah ya ƙara ingantawa, ya ƙara wato ɗaga kafaɗu a tafi inda ba a yi tunani ba. Abu na gaba kuma shine kullum mu a wannan sana'a tamu, zumuncinmu ya kamata ya riƙa ɗorewa, kuma mu riƙa tuntuɓa, domin kullum akwai abubuwa da yawa da suke zuwa a ƙarƙashin haka.
Na'am.
To na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Hashim, muna matuƙar godiya.
Na gode ni ma.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ruwa abokiyar aiki Amina Tahir Muhammad, Ahmad Suleiman, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.